Yawwa, to za mu fara insha Allahu. So kamar yadda muke yi kullum insha Allahu, satin da ya gabata ba mu samu mun shiga class ba, mun yi live saboda an yi bal da Najeriya. Shi yasa ba mu samu mun shiga ba. Lokacin ya zo daidai da lokacin da za a fara wasa. To shi yasa sai muka haƙura. To amma cikin ikon Allah, tunda Allah ya ara mana numfashi ya kawo mu yau, insha Allah gashi nan za mu zauna dai mu ɗan taɓa ko yaya. Sannan kuma a ranar Monday mai zuwa insha Allahu za mu fara registration na sababbin ɗalibai. Yawwa, ranar Monday 19 ga wannan watan. Sannan kuma wannan live ɗin da muke yi a duk sati, in muka yi shi a sati muna yi sau biyu, muna sa shi a YouTube channel mai suna Price Action Real Traders. In ma kana buƙatar YouTube channel ɗin, yana nan na sa shi a profile ɗin wannan account ɗin. Sai ka je ka yi subscribing insha Allahu. Duk bidiyon da muka yi na wannan satin da muke yi, muna nan muna saka shi a ciki. So in kana buƙata sai ka je ka kalla. Sannan masu buƙatar broker, mutane suna ta damuna da brokers. So duk bidiyon da ka gani in muka sa na YouTube ɗin, ka je description nashi, ka je more, za ka ga brokers ɗin a gurin. Eh, suna nan nasa, kawai clicking za ka yi, zai kai ka inda za ka je ka yi. Zai kai ka inda za ka je ka yi joining na YouTube channel ɗin, sai kai zai kai ka inda za ka je ka yi registration na wannan brokers ɗin insha Allah. So a cikin ikon Allah, in Allah da za mu fara. So muna nan muna magana ne akan highest probability trading setup. Shi highest probability trading setup, kamar yadda nake gaya muku, shi yana nuna maka waɗanne candle ya kamata ka nema a kasuwa kai trading. Kai ƙoƙari ka gane trend direction naka. Daga lokacin da ka gane trend direction, sannan kuma sai ka nemi me? Sai ka nemi pattern, sannan ka samu a highest probability setup, sai ka rinƙa yin trading ɗinka yadda ya kamata. So duk a sati abin da muke nuna kenan insha Allah. Yawwa. So yau ɗin ma abin da za mu nuna kenan cikin ikon Allah insha Allah za mu fara. So kamar yadda muka saba, kun ga nan ga currency nan, sai dai wannan currency ba shi da kyau. Mun yi bad market, za ku gan shi nan is very very bad. Mun yi bad market da ɗalibai, duk wanda ke ɗaliban wannan makarantar nan namu ne ya san bad market. Sai dai kuma ɗaliban da muke karatu sun ina jin ba mu zo gurin ba. So amma da ka ga nan gurin ka san it's very very bad market. So bari mu canza wani kasuwa. So shi yasa ake so ka zama mai ilimi, ka koya yanda ya kamata. Saboda me? Idan ka koya shine zaka ga rinƙi gane kasuwar ma ya kasuwar ma take. Ya kamata kai trading ɗin ko bai kamata ba. Ba wai ko da yaushe ne kawai zaka buɗe kasuwa, da ka buɗe kasuwa kawai ka kama trading ba. A'a, ana so ka zama ka san yanayin kasuwa, wacce kasuwa ce mai kyau, wacce kasuwa ce mara kyau, kai avoiding. Yawwa, wacce kasuwa ce mai kyau, wacce kasuwa ce mara kyau. In ka ga bad market sai kai avoiding nata. Good market kuma sai kai trading ɗinka hankalinka kwance. So ko da yaushe abin da ya kamata ka riƙe kenan. So yanzu za mu ɗan fara duddubawa me ya kamata mu yi. So kun ga kamar idan kana trend, in kana da trend mai kyau, in dai kana da trend mai kyau, kowa ya san trend mai kyau, especially ɗalibai sun san trend mai kyau. Yawwa, daga lokacin da ka ga ai nan ni ba ma ga EMA ɗina ba, bari in sa EMA ɗin, bari mu sa EMA. Bari mu sa EMA. Mu sa script ɗinmu.
Yawwa, to masha Allah. So muna magana akan trend ne. Akwai inda na buɗo. Ka ga nan gurin? A nan duk trader, duk ɗalibin wannan makarantar tamu ya san cewar idan ka ga irin wannan trend ɗin, kana uptrend, kana uptrend. So idan za ka yi amfani da wannan script ɗin, engulfing, in kana da momentum, duk sanda ka ga engulfing kawai ka bi buyers. Ka gani nan engulfing, ka ga buyers. Ka ga nan engulfing, ka ga buyers. Ka gani engulfing, ka ga buyers. Ka ga duka wannan trend ɗin, ɗaya, biyu, uku, huɗu. So ka ga a nan gurin idan ka bi wannan trend ɗin, duk trading ɗin da za ka yi sai ka samu ribarsa. Duk trading ɗin da za ka yi a nan dukansu sai ka samu riba. Sannan sai zone, ga zone ɗinka nan mai kyau, gashi nan in confluence with round number. Yawwa, karatun da muka yi na wannan satin, na ce muku in kana so ka ji daɗin trading, ka rinƙi samun market closing a key level. Yawwa, ko da kana da zone, ka yi haƙuri ya zo key level. Idan market yana zuwa key level, an fi samun certainty cewar market zai juya in reversal trading kake yi. Haka idan continuation trading kake yi, idan market ya je maka key level, kada kai trading, kada kai bi shi, kar kai continuation. Saboda me? Akwai probability na market zai juya. Yawwa, so ko da yaushe idan za ka yi trading sai ka rinƙi kula da key level. Kaga nan gurin idan ka duba kana da round number a nan. Kaga nan, kun ga nan ga wani zone nan mai kyau. Wannan zone ne, very nice zone, amma market sai ya zo key level, akwai wata round number a nan gurin. So kaga kai a nan zaka tafi da buyers. After one, two, three, wannan black cross ɗin, bayan three black cross, sannan na gaya muku mun yi ba so ɗaya ba so biyu, market yana da reversal a one deviation a ranging market. Kaga nan major trend up 200, 100, 50, 20, major trend up. Amma minor fa, minor trend ranging based on Bollinger. Gashi nan, kun ga bayan Bollinger ɗinka ya flat. To kana zuwa nan sai ka bi buyers, sai ka tafi da buyers. So insha Allah kana tafiya da buyers za ka samu riba a wannan kasuwa. So sannan sai idan ka samu pullback, kwanakin baya mun yi pullback. Shi ma pullback trading yana under highest probability trading setup. Yawwa, ko da yaushe na gaya muku pullback a 20 EMA is more stronger. Yawwa, so kaga nan gurin, kaga pullback ne daga 20 EMA. Ka gani, gashi market nan yayi kamar double top ne, sai to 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 sai dawo 20 EMA, sai sake yin double top. Ka gani? So a nan after wannan, ya sunanta, wannan evening star ɗin, ka samu spinning top, sai ka tafi da sellers. Ka gani? Ka samu mai strong candle, sai ka tafi da sellers, sai ka haƙura. After wannan another strong candle, ka gan shi, shi ma za ka yi tafiya da sellers. Amma wannan weak candle ne. Saboda me? Weak candle inda yake maka amfani at the beginning of the trend, amma ending of the trend weak candle reverse zai yi. Ka kamar nan wannan spinning top ɗin, after wannan evening star ɗin, sai ka samu wannan spinning top ɗin. So akwai probability market zai yi ƙasa, continuation ne at the beginning of the trend. Nan shine farkon trend ɗinka, sai ka samu spinning top, sai ka tafi da sellers kawai, continuation ne. Amma end, ƙarshen trend, in ka samu spinning top, shi kuma reverse zai maka. So ya kamata ka rinƙi gane wannan technicalities. Kowa ya rinƙi ƙoƙari yana gane technicalities na market. Kar ka je can ƙarshen trend ka ga hammer Ka ga engulfing, ai ka ga hammer, ka ga ya sunan shi, spinning top, ko ka ga dragonfly doji ko gravestone doji, ko duk wannan kandilan da muka yi su important candlesticks, kar ka je ka gansu a ƙarshen trend ka bi su, reverse za su yi maka. A farkon trend ne suke continuation. Me ake nufi da farkon trend? Sai ko tsakiyar trend. A tsakiyar trend ma sai in kana da momentum shine za ka yi kake da certainty cewar za su tafi. Amma gaskiya kawai in dai ka gansu a farkon trend, it's more better kai trading ɗinka hankalinka kwance. Yawwa, saboda duk lokacin da ka zo trading, dama na gaya muku ba a buƙatar ka zauna wai ka wuni kana trading. Ɗan opportunity kaɗan ake samu, ka ɗan samu ribar ka, ka fita. Yawwa, sai ka ga da a hankali a hankali ka tara kuɗaɗe masu yawa. Amma garin greediness, in ka ce za ka zauna sai kai ta trading ba iyaka, to daga ƙarshe dai za ka samu matsala, eh, za ka samu problem. Saboda haka sai a rinƙi taka tsantsan a ko da yaushe in za a yi, a rinƙi ƙoƙari ana samun opportunity mai kyau. So bari mu sake dubawa. Ka ga nan gurin kana da highest probability trading setup a nan, saboda me? Kana da double top a nan, very nice double top. Ko da yaushe na gaya muku, idan kana neman double top, first top ya fi second top sama, shine nice double top. Ta yaya za ka gane? Ko da yaushe kana so ka gane double top mai kyau, ka ɗauko trend line naka. Trend line za ka ɗauko, a nan za ka gane. Sai ka ɗan zana trend line, sai ka ɗauki trend line a nan, sai ka ɗan zana haka, something like this. Yawwa, in ka ga ya baka curve, ya yi ƙasa, ya yi sloping down, ka samu nice double top. Ga first top ɗinka, ga second top ɗinka. So ka ga a nan kana da good opportunity. So network ɗina is not nice. Yawwa, ka ga a nan kana da good opportunity. Wane good opportunity? Saboda ka samu double top a nan. Ka gani? Ka ga wannan farkon trend ne. In ka ga irin wannan ƙarshen candle ɗin a ƙarshen trend, kada kai kakka bi shi. Amma a farkon trend kawai ka tafi da sellers. Ka gani? To ka tafi da sellers, nan market ya yi retracement. Ka gani? Saboda me market ya maka retracement a nan? Sai ka duba da kyau. Duk lokacin na gaya muku, duk sanda muka yi breaking ɗin EMA, in dai flat ne, especially akwai distance, kusan kowa ya sani, in dai da distance tsakanin EMA, to da ka samu breakout za ka expect market sai buyers sun shiga. Duk ƙarfin trend, market na yin breakout. Ta yaya za ka gane? Ka duba yanzu ma, ka ga mun breaking 20 EMA, ka ga buyers sun shiga. Mun breaking 50 EMA, ka ga buyers sun shiga. Mun breaking 100 EMA, ka gani, buyers. Mun breaking 200 EMA, ka gani, buyers. So iya wannan kana kula da shi zai taimaka maka sosai a trading ɗinka. Da kaga flat EMA, in kaga breakout, kada ka bi trend, ka haƙura, zai yi maka retracement. Kuma yawanci za ga candle ɗaya zai maka in dai kana da trend mai kyau. Da ya yi retracement ya dawo, sai ka tafi da sellers. Da ya yi retracement ya dawo, sai ka tafi da sellers. Ka gani? Da ya yi retracement ya dawo, sellers. Retracement ya dawo, gashi nan, sellers. Ka gansu duk gaba ɗayansu, duk sai da suka yi aiki. After breakout suka yi reverse. After me? After kuma da suka yi reverse, sai suka yi continuation. So duk lokacin da market ya maka, kana da flat EMA, duk da wannan karatu ne ma na 'yan ya sunansu, basic, amma yana da kyau sometimes mu rinƙi tunawa saboda mai mantuwa. Yawwa, so duk lokacin da kake da flat EMA, in dai flat ne, especially EMA ɗinka ba a cukurkuɗe suke a guri ɗaya ba. Idan a cukurkuɗe suke a guri ɗaya, to wannan daban. Amma in dai walwala suke, suna flat, to ka tabbatar cewa market ya break out, Normal normal dai, in dai market ya break out, so zai juya. So dole market ya juya. Yawwa, so ka gani a nan gurin gashi nan trading nan, kana da trading guda ɗaya a nan mai kyau, sai ka sake samun pullback a nan. Ka gani nan ma beginning of the trend ne, shi ma ga trading mai kyau a nan. Nan ma ka gani pullback ne fa, shi ma ga trading mai kyau a nan. Nan ma ga shi market, amma nan me yayi consolidating. Mun san consolidation area, engulfing, engulfing. Ka gani, engulfing, engulfing, put option. In ya sake engulfing, call option. Ka gani, za ka yi trading da yawa a nan gurin masu kyau. Kana ganin nan market ya yi engulfing, ya yi engulfing, sai ka tafi da sellers. Wannan na sellers ɗin yana sake yin engulfing, kai kuma sai ka juyo da buyers kawai. Kaga ka samu trading guda biyu a nan. A tsakiyar trend ɗin kuma ka samu wajen trading guda huɗu. So kaga a irin nan gurin kana da trend mai kyau wanda za ka rinƙi trading ɗinka hankalinka kwance. So bari mu sake duba wani. In dai pullback trading za ka yi, to ka tabbatar ka samu me, ka samu market mai walawala, EMA ɗin su mai walawala. Yawwa, ka yi ƙoƙari ka gane trend direction. Yawwa, da ka gane trend direction, to shikenan, insha Allahu ka riga ka ci rabin market, ka riga ka yi understanding ɗin market. Trend direction is very very important ko da yaushe. Yawwa, a rinƙi ƙoƙarin ana gane trend direction. So ka ga nan irin trading ɗin da kun gani, major trend, strong down trend. In ka duba za ka ga nan wannan yi maka indicating engulfing. Ka gani, sell, engulfing, sell, engulfing, sell. Ka gani, in dai ka bi waɗannan dukansu dukansu, sai ka samu riba. Saboda me suka yi maka wannan? Saboda me? Saboda muna da strong downtrend, 200, 100, 50, 20 EMA. So ka san kana me, kana strong downtrend. Sannan ka duba Bollinger ɗinka, two deviation, one deviation, middle BB, lower one deviation, lower two deviation. Sakamakon nan gurin ka duba yana flat. Kaga da bambanci. Nan market yana flat, nan kuma market ya yi steeping, ya kalli ƙasa. A nan shi yasa za ka ga wannan engulfing ne, amma market sai ya reverse a nan, saboda kana da flat, amma nan fa duk sun kalli ƙasa. So in dai ka ga engulfing a irin wannan situation ɗin, yawwa, insha Allahu zai wahala ya failing naka. Za ka samu a riba mai kyau a irin wannan trend ɗin. So bari mu sake dubawa. Yawwa, ka ga nan, ka ga pullback mai kyau a nan. Ka gani, kana down trend, down trend, down trend, market sai dawo wajen 20 EMA, sai evening star, sai ta unfolded. So kaga spinning top at the beginning of the trend. Ka gani me yake nuna maka? Continuation, put option, strong candle, put option. Amma nan kaga wannan gravestone doji, me yayi? Sai reverse. Saboda mai ƙarshe ƙarshen trend ne nan. Trend ya riga ya gaji, ya yi exhausting, sellers sun zama exhausted a nan. So akwai probability na buyers entry. So amma idan a farko Yawwa, ana ji na? So ka gani nan, idan ka duba nan gurin, very nice pullback ne na mai kyau a nan. Ka samu pullback in form of evening star, sai ka samu hammer candlestick continuation, sai ka tafi da sellers. Spinning top at the beginning of pullback, highest probability trading setup, put option, strong candle, put option. Ka gani? Amma a nan fa key level ne, sai ka samu gravestone doji at key level, amma me trend ɗin naka yayi nisa. So kada kai tsammanin kuma market ya ci gaba da tafiya. Ka san market, sai ka zama clever, ka zama very very clever a kasuwa. Eh, kada ka ce kawai a market dole sai maka kaza. A flexible zaka zama. Ita market yanda ta kasance ita haka ake binta. Ba kai zaka tankwara market ba, market ce za ta tankwara ka. Duk yanda ka ga market ya juya, kai ma ka juya kawai, sai ka zauna lafiya. Duk yanda ka ga market ya juya, ka juya. Yawwa, karatukan nan duk mun yi su, ga su nan da yawa. So duk abin da ka gani mun yi, idan ka zo market ya nuna maka shi, ka bi shi kawai, ka bi shi. Saboda nan in ka duba nan gurin, trend ɗinka ya riga ya yi nisa a nan gurin. Ka yi breaking me buyers area. Mun yi buyers area da sellers area. Duk sanda market ya yi breaking buyers area ko sellers area, akwai probability na me buyers su shiga, buyers za su shiga. Mun yi buyers area breakout, ka gani, buyers entry, buyers area breakout, buyers entry, buyers area breakout, buyers entry, buyers area breakout, buyers entry. So ka gani? So saboda haka, especially idan ka samu key level, especially idan ka samu key level. So ko da yaushe idan kana trading, gaskiya ka zama clever, mai wayo. Eh, sai ka zama mai wayo. Kar ka ce kawai zaka zauna sakakka haka. Yawwa, kai ta yanzu ka kamar nan gurin, kamar nan, in kana da wayo a nan, ka gani nan pullback ne mai kyau, kana da hammer, in kai trading nan guda ɗaya sai ka hakura, saboda nan buyers area ne, akwai probability buyers entry. Duk da ba su shiga ba, sai ka hakura kawai ka bar shi, sai ka hakura ka bar shi. Saboda me? Za ka yi ta tsammanin buyers za su iya shiga, buyers za su iya shiga, buyers za su iya shiga, sai ka haƙura. Kada ka tafi da sellers, kada ka tafi da buyers. Saboda a nan after breakout na buyers area, in ka tafi da buyers, in ka tafi da sellers, buyers za su iya shiga. In ka tafi da buyers, sellers za su iya shiga. Amma idan ka san running candle, ba ma sai an gaya ma ba. Ka gan ka san running candle sosai, after wannan trading din, shi ma in ka samu rejection daga 100 EMA, shi ma za ka tafi da sellers. So saboda wannan ya samu resistance, ya samu resistance daga 100 EMA, shi ma wannan ƙasa zai yi. So kaga sai kai trading guda nawa a nan? After wannan hammer, ka tafi da sellers ɗaya. After wannan strong candle, in ka samu rejection daga 20 EMA, ka tafi da sellers biyu. Saboda wannan ya yi rejection daga, sorry, 100 EMA, saboda wannan ya samu rejection daga 100 EMA, next candle ma zai yi ƙasa, sai ka tafi da trading ɗinka. To ka yi trading ɗinka guda uku a nan, ya ishe ka, sai ka tashi. In ma za ka ƙara trading, sai ka nemi wani gurin. A daina zama a guri ɗaya a ce dole sai an yi trading an samu riba a daidai gurin. Yawwa, kar ka ce a nan sai na ta samun riba a nan. A'a, samu good opportunity ɗaya biyu kawai ka tashi a gurin, sai ka je ka nemi wani guri. Yawwa, a daina maƙalewa a guri ɗaya a ce lallai sai dai a nan gurin za ka yi trading. Kasuwar nan tana da yawa, ga su nan, ga currencies nan da yawa. Yawwa, sai ka zaɓa. So ka rinƙi ƙoƙarin neman good, kai ta searching, kana samun good opportunity. Kada ka je ka ce a guri ɗaya dole za ka yi ta trading. So ba a haka a kasuwa. Za ku ga duk lokacin da na zo yin kasuwa, na zo yin trading, sometimes ma duka trading ɗin a currency daban-daban nake yi. A currency daban-daban zan buɗe wani currency in trading ɗina, in na samu riba ta, in sake buɗe wani in searching ɗin opportunity in trading ɗina. In na kuma samun chance, in sake buɗe wani currency daban, in sake samun opportunity in yi trading ɗina, shikenan sai in tashi. Shikenan.
Amma in ka ce a guda ɗaya za ka tsaya, dole sai ka ci a guda ɗaya nan, sai ta baka wahala. Eh, sai ka kasa gane ma direction ɗin market ɗin, saboda me? Baka samu ka nutsu ka yi analysis yadda ya kamata ba. Yanzu ka ga nan ga evening star, ka gani strong candle, sai ka tafi da sellers. In ka tafi da sellers daga wannan, sai ka haƙura. Saboda me za ka haƙura? Nan key level ne, ga round number nan, ga ta round number nan. Bayan wannan round number ɗin, ka yi breaking wannan engulfing ɗin. So akwai probability after wannan candle ɗin buyers entry, duk da kaga sai da ya ƙara candle ɗaya sannan buyers ne suka shiga. Ka gani? So ko da yaushe, ko da yaushe insha Allahu sai a rinƙi natsuwa, ana yin taka tsantsan. Saboda me? Saboda ita kasuwa, na gaya muku, ba a control ɗin kasuwa, ita za ta control naka. So duk lokacin da ka ga kasuwa ta juya, kai ma juya kawai. Duk yadda ta yi ka yi, yawwa. Duk yadda kasuwa ta yi, kai ma ka bi ta. Ka ga nan, ka ga evening star mai kyau, pull back, ka ga strong candle, ka ga sell, marubozu sell. Ka gani? Sai ka haƙura. Ka yi trading masu kyau guda biyu, sai ka bar shi kawai. Yawwa, haka ake trading. Sorry, ba ka zauna ka ce za ka ci trading a guri ɗaya ba. Ba a haka a trading. Kullum ana gaya muku ga yanayin yanda kasuwa take. Sannan ga shi za ku ga da yawa ina yin live trading, ina gaya muku yanayin yanda kasuwa take. Za ka ga bana nacewa a guri ɗaya in ce zan yi trading. Sannan bana daɗewa a kasuwa. Kasuwan nan tana da psychology sosai fiye da yadda kake tunani. So kawai inda za ka yi avoiding ɗin psychology na wannan kasuwa, ka daina daɗewa a kasuwa. Especially kai price action, ɗalibin price action. Mun yi abubuwa da yawa. Kai ƙoƙari ka samu ɗaya, biyu, wannan opportunity kawai ka tashi ka ce sai gobe. Kullum ɗaya, biyu, ka tashi sai gobe. Ran da baka da opportunity, ka haƙura. Ba lallai ne kullum sai ka yi trading ba. Yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, kwana 3 duk kana samun riba. In ka ga na huɗun baka da opportunity, ko ka zama busy, ko baka da time, kar ka ce bani da time amma dole sai na yi trading. Kasuwa tana son concentration. Kasuwa tana buƙatar concentration sosai. Saboda haka ka daina zama a kasuwa ka daɗe, ka wuni a kasuwa kana fama, daga ƙarshe kai losing ɗin kuɗinka. Sai ka ga da yawa suna gaya min cewar daga farko sun samu riba, amma in suka daɗe a kasuwa sai su faɗi. Haka take dama kasuwa. Wannan farkon ribar da ka samu, kawai ka tashi. Shammatar kasuwa ake a tashi. Shammatar kasuwa ake a tashi. Yawwa, da ka ɗan shammace ta, ka samu ka yagi abin da ka yaga, sai ka tashi. Kar ka zauna ka zama greedy. Kasuwa ba a mata greediness, ba a revenge trading kuma. Idan ka zama greedy a kasuwa, to daga ƙarshe kuma losing za ka yi. In ka ce kuma za ka yi revenge, ka faɗi, za ka ce dole sai ka dawo da kuɗinka a lokacin, daga ƙarshe shi ma losing za ka yi. So saboda haka shi yasa nake gawa dukkan ɗalibai, nake ba su shawara cewa wannan abubuwan da muka yi, ka zaɓi guda ɗaya. Yawwa, ka nemi setup guda ɗaya. Yanzu ka kamar nan gurin, in ka duba nan double bottom nan, kana da double bottom a nan, amma ka samu 1, 2, 3 white soldiers, kana strong zone, me zai hana ka tafiya da sellers a nan? Gashi ka samu spinning top, weak candle, sellers ɗinka za su shiga. Ka gani? Amma nan ka duba, ai sellers ɗin ba su shiga ba a nan gurin, saboda beginning ɗin trend, farkon trend, farkon trend ne nan. Kakka ce nan zone ne, dole sai na tafi da sellers. A'a, kana farkon trend, akwai probability na mai buyers za su shiga kasuwa. So ko yaushe idan kana farkon trend, ka riƙe ƙoƙarin identifying me ke faruwa. Kar ka rufe idonka ka ce kawai a dole sai ka yi trading a irin nan. A'a, ka bari market ya ɗan yi nisa, ya ɗan nisa. Kai da kanka, duk da yanzu muke running candle, Za ka gane cewar a cikin wannan candle ɗin zai baka clue cewar sellers ne, sellers market ne. Dole candle yana bada clue, zai nuna maka cewar nan fa akwai sellers da yawa, saboda haka ka shiga da sellers. Yawwa, ka shiga da sellers. Kada ka tsaya ka ce dole kai sai ka yi trading na zone a daidai nan gurin. So insha Allahu ina ga a nan za mu ɗan taƙaita yau, ba za mu daɗe sosai ba saboda ni ma zan ɗan yi wani uzuri kaɗan. Insha Allahu za mu ɗan kunna idan da mai tambaya. Masu tambaya sai su ɗan rubuto, a ɗan amsa tambaya shaf shaf. Ina da ɗan wani uzuri kaɗan saboda dai na yi alƙawarin za mu yi live ɗin ne, na ce to dole sai mun hau ko minti 30 ne. Yanzu gashi mun yi minti 30. Saboda haka idan da mai tambaya sai ya yi, ko minti 10 ne mu ƙara a tambayoyi sai mu tashi insha Allah. Idan da mai tambaya sai ya rubuto sai mu karanta. Ga ma Rabi'u nan ya ce, Rabi'u Ahmad ko Rabilu kai, Rabilu Ahmad ya ce, "Malam, muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi." To masha Allah. So idan da mai tambaya ya rubuto, in kuma babu sai mu tashi, sai ranar Lahadi ne sai mu zauna mu karatu sosai yadda ya kamata, yadda muke yi insha Allah. Kuma YouTube ɗin za a saka shi a cikin wannan karatun, za mu sa shi a YouTube channel ɗinmu insha Allah. Ok, wannan ya ce ba a turo app ɗin nan ba. Insha Allah zan sa shi yau ɗin nan, da daddaren nan zan sa shi a Telegram channel zan sa, saboda na sa a WhatsApp bai hau ba. Zan sa shi a Telegram insha Allah. A 9 zuwa anjima kaɗan insha Allah za ku gan shi a Telegram channel. Zan saka muku shi. Telegram na Mentor, na 'yan Mentor insha Allah. Za a sa. Yusuf ya ce Allah ya saka da alkhairi. To malam, masha Allah. Masha Allah Yusuf. Injiniya ya ce ni wallahi app ɗin da kake amfani da shi baya amfani a area ɗin da nake. Ok, injiniya MBK, wani app ne ban sani ba. Ka yi min magana ta private sai in tambaye ka wanne app ne. In ka yi amfani da BBN, ai wannan VPN ake cewa, virtual network zai yi. Usama Ishaq ya ce malam muna godiya sosai. To masha Allah Usama. So idan da mai tambaya ya rubuto. Ok, injiniya ce ok, ba damuwa. Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah. Mr. Bangis ya ce Ubangiji malam Allah ya ƙara basira, Allah ya ji ƙan magabata. Masha Allah. Bangis, na gode. So idan da mai tambaya yi, in babu za mu ƙarƙare sai ranar Sunday sai mu zo mu zauna mu yi yanda ya kamata insha Allah. Sannan mun fara registration insha Allahu ranar Monday za mu fara kai na ce. Ranar Monday mai zuwa 19 za mu fara registration. Masu yawan tambaya yaushe za a buɗe registration, sai ranar Monday insha Allah. In Allah ya kai mu. Yawwa. So to ina ga dai ba mai tambaya, insha Allah za mu ƙarƙare haka. In Allah ya kai mu ran Monday za mu haɗu mu ci gaba da tattaunawa kamar yadda muka saba. A har kullum na gaya muku ita kasuwar nan abin da kawai take buƙata maimaici. Maimaici, in dai ana maimaita to yanzu za ka ga ka zama insha Allah ka fahimci abubuwa yadda ya kamata. So insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ci gaba da maimaitawa yadda ya kamata ba tare da gajiyawa ba bi iznillahi. So na gode, a nan za mu tsaya.
Sai Allah ya kai mu, Allah ya tashe mu lafiya.